Mu tuna cewa dukkan wannan waje ahalinmu ne. In babu wanka, akwai babanka, ko akwai kakanka, ko akwai ƙanwarka, ko akwai babarka. To don Allah mu tuna cewa duk inda muka zo muka gyara, to wajen mu, makwancin mu muka gyara ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإسلام، ونسأله تعالى أن يديم لنا هذه النعمة، والصلاة والسلام على خير خلق الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ya haɗa fuskokinmu cikin safiyan nan a cikin ɗaya daga cikin mafi gurare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana a kansu. A nan da kuke gani ya kasance makabarta ne na Naraguta, wanda a tarihi bayan makabartan da muka sani na sabon layi Rusau, ba wata makabarta kuma da ta kasance jimammiyar makabarta wanda aka birne iyaye da kakanni da malumanmu da manyanmu a cikin wannan gari kamar wannan makabarta. Wannan makabarta tana ɗauke da girma wanda girmanta ya kai da cewa tana cika, kuma ana samun wani makabarta kamar ta Zaria Road, kamar sabon makabarta na Gangara, ana zuwa ana yin biso a cikinta. To amma kasantuwar wannan makabarta ta cika, kuma ya kasance an manta da, kusan dan ce an manta da ayyukan da ake yi, ake gudanarwa a cikinta. Amma an samu wasu jajirtattun bayin Allah wanda suna gudanar da ayyuka na gyaran makabarta, abin da ya shafi ramuka, yanke ciyayi da kuma gyara ta domin a ci gaba da yin biso a cikinta. In Allah ya yarda za mu je mu yi hira da ɗaya wasu daga cikin ma'aikatan wannan. Assalamu alaikum warahmatullah. A yanzu muna tare da ɗaya daga cikin wanda suke ba da gudunmawa ganin cewa an yi ba da gudunmawa a cikin wannan makabarta baki ɗaya. In Allah ya yarda za mu so mu ji daga bakin shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Da farko, mai sunan malam?
Sunana Muhammad Awwal Isa.
Na'am. A kasantuwar kuna ɗaya daga cikin wanda kuke aiki na makabarta a nan, ta iya yiwuwa akwai wasu ƙalubale da ake fuskanta domin ganin cewa ayyukan nan suna samun tangarɗa, ba a samun ci gaban da ya kamata. Masu kallo za su so ka ɗan yi musu jawabi akan abubuwan da ake buƙata ko kuma ƙalubalen da kuke fuskanta a cikin wannan aiki.
So, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya jama'atul musulmi, kaman magana da mai gabatarwa yi akan abubuwa da muke fuskanta ƙalubale a cikin wannan tafiya tamu na wannan aikin makabarta ta wanda take nan hanyar Narkuta. Watan a kullum abubuwan da muke ta tafiyar da shi a bisa ƙarfinmu, to yanzu a tsakani da Allah ƙarfin namu ya yi baya. Na farko dai, babban ƙalubalenmu na farko shine ƙasa. Ba na mantawa a can ɗan shekaru baya, wannan bawan Allah shine kamar baban Bola, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin.
Wanda a so da yawa lokacin yana nan, sai dai in muka yi magana, sai dai mu zo mu ga trip 10, mu trip 8 an ajiye mana ba tare da mun fuskanci wannan ƙalubale ba. Amma tsakani da Allah, tun da Allah ya sa ya koma Kano, to gaskiya yanzu ƙasan muna fuskantar ƙalubale, don sai mu samu wata 3, wata 2 muna roƙo domin a taimaka mana ma da trip, ko da trip ɗaya, wallahi abin ya gagara. Ƙalubale na farko kenan. Ƙalubale na biyu shine kamar misalin kamar irin su fatanya, irin su magirbi, irin su Manjagara, irin su cutlass, yanzu duk shebur da su diga, duka duk wayannan abubuwa ne da muke aiki da su.
Manjagara.
Amma an fuskanci yanzu manjagaran da muke da su, a mu da muke da shi, mun kai muna da kusan guda 30 ko 40, yanzu kwata-kwata bai wuce ƙwaya biyar ba muke da shi. Fatanya muna da su sun fi guda 50, amma yanzu bai wuce ƙwaya bakwai ko ƙwaya takwas ba. Diga ma babu ko ɗaya. Adda muna da su sun fi 30 ko 40, amma yanzu ina jin ƙwaya huɗu ne ma, daga bayan nan ne ma aka bamu wannan ƙwaya huɗu. To gaskiya irin wannan ƙalubale su ne muke fuskanta. Gashi a kullum irin in za mu taho aikin nan, mu da yake Allah ya saka mu wasu da alkhairi, akwai bayan Allah da suke tsayawa wanda su suke ɗaukan mu su zo da mu. Wani lokacin a bisa ₦10, ₦20, 500, 200, Muke zuwa a tafiyanmu da dawowa muna kashe not less than 8,000 zuwa 10,000 a duk zuwan da za mu yi a sati. Ba mu makala ma wani masallaci ba, don saboda tafiyar mu irin ta al'ummarmu akwai wahala. Don duk wani masallaci da za mu ta'allaka masa mu ce yau zai dinga ɗaukan ɗawainiyar mu, wallahi akwai gajiyawa. To shi sa sai muka bar abin natural. A so da yawa Allah ne yake tafiyar da wannan tafiya, amma ba mu ta'allaka ma wani mutum guda mu ce dan ko muna da wani damuwa mu je mu same shi, babu wannan, mun sake ta neutral. Duk taimako ko a ina ne, ko a gidanka ne, mutum ya ce zai taimake ka, zai iya taimakon ka. To ballantana wannan aikin da muke yi sama da shekara 25 ko shekara 26 muke wannan tafiya, kuma ba mu taɓa fuskantar wani mu ce mu ga ƙalubalenmu ba. A'a, in ma za ka yi mana, in kasan za ka kawo, mu ba mu ce a ba mu kuɗi ba. A'a, za mu haɗa ka da jami'in da suke kawo ƙasa, ka ba shi kuɗi. Haka in kayan aiki ne, mu ba mu ce a ɗauki kuɗi a ba mu don mu siyan kayan aiki ba. A'a, sai dai a siyo kayan aiki mu a presenting mana. In taimako za ka yi wannan, fine and good. In ka zo ka ga kana da daman ka taimaka, ba za mu ce ba ma buƙata ba. Amma mu duk abin da ya body da ya shafi irin wannan aiki, ba ma bukatan ko kwabon mutum. Ko a maganan ƙasa ba ma bukatan ko kwabon mutum. In mutum zai zo, a siyo kawai a kawo mana wannan kaya, ko kayan aiki ko wannan. Da fatan Allah ya tada mu da alkhairi.
Amin ya hayya. Yanzu wani kira za ka yi, kasantuwar akwai mutane wanda suke cikin gari yanzu, akwai iyayensu, akwai kakanninsu, akwai malamansu wanda suke kwance a nan guri? Wani kira za ka musu ganin cewa su ma su kasance ko da ba su zo sun ba da gudunmawa na lafiyarsu sun zo an yi aikin nan da su ba, tunda gurin nan inda a haɗu mutum 300, 500, ba za a noma 1/5 ɗin wannan makabartan ba?
Sosai.
To yanzu wani kira za ka yi ga su wa'annan iyalai da kuma ɗaliban wa'annan wanda suka kasance wanda suke kwance a nan makabartan?
Eh, kiran da zan yi shine da babban murya, mu tuna cewa dukkan wannan waje ahalinmu ne. In babu wanka, akwai babanka, ko akwai kakanka, ko akwai ƙanwarka, ko akwai babarka. To don Allah mu tuna cewa duk inda muka zo muka gyara, to wajen mu makwancin mu muka gyara, ba wai mun gyara musu ba ne. Domin a kullum mutum yana tunanin cewa in ya gina gida, yana so ya shiga ya ga ya samu waraka a wannan gidan da ya abin nan. To wannan gida namu ne, ba wai su da suka tafi ba, su ma ɗin ba su zo da, ba wai sun yi sauri ba ne. Kuma mu ɗin da muke rayan ba wai mun fi su wayo ne ko mun, a'a, wannan iko ne na Allah. To da fatan ina da babban kira ga al'umma, don Allah mu taimaka a bisa wannan aiki ya ci gaba da irin yadda muke tafiyar da wannan. Da fatan Allah ya sa mana a mizani, Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Alawal, kai magana akan abin da ya shafi kayan aiki na fatanyu da su manjagara. Shin ya bayanin misali a ce injin na zamani da da a dinga yankewa da kuma maganin ciyawa da da a dinga kashe ciyawa?
Yes, wannan kamar injina in an samu muna da buƙata. Wanda muke da su, akwai lokacin da aka ɗan samu gobara, ya kasance cewa wannan injina gaskiya sun ƙoƙƙone, sun ƙone, ba za su iya gyaruwa ba. Wanda yanzu ba mu da injin ɗin ko guda ɗaya. Kaga kamar misali akwai wheelbarrow ma, mukan yi ayyuka da wheelbarrow, shi ma babu. To ba sai maganin feshi, wanda a shekarun baya, Allah ya saka mutane da alkhairi, akwai maganin da ake samu wanda in muka yi aikin, kafin mu abun nan sai mu sake sawa, kaga mun dawo wannan wajen ya samu. To yanzu muna aikin ne ba wannan magani, to ƙarfin mu kawai muke ta amfani da shi a bisa wannan tafiya. Da fatan ina roƙon al'umma su taimaka wannan aiki. Mu ba mu ce kowa ya ba mu komai ba. In za ka siyo magani ka kawo, fine. In za ka siyo injina ka kawo, wa alaikum salam. In za ka siyo injina ka kawo, wannan duk muna da buƙatan wannan abu. Da fatan Allah ya taimake mu akan wannan abun da muke ƙoƙari a kai. Allah ya taimaka.
Assalamu alaikum warahmatullah. Jama'a, yanda kuke gani, wannan ita ce makabartan Naraguta, kuma yanda muka zanta da ɗaya daga cikin wanda suke shugabantan wannan aiki na wannan makabarta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi ma bawan Allah yana ɗaya daga cikin wanda suke coordinating, suke ba da shawarwari da kuma gudanar da wannan ayyuka da ake a makabarta. Zan so ku ji shi ma daga bakin shi game da wasu abubuwa, amma kafin nan bari mu fara ji daga gare shi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Ya sunan malamin namu?
Sunana Abubakar Sani.
Na'am. A kasantuwar kana ɗaya daga cikin wanda suke ba da gudunmawa a wannan makabarta, mun ga jama'a da dama. Ban sani ba ko za ka ƙara mana bayani, misali, galibin wayannan matasa da suke zuwa ayyuka makabartan nan suna kasancewa daga wasu anguwanni suke fitowa?
Eh to, gaskiya galibin wanda suka fi yawan zuwa aikin makabarta, na farko kaga mutanen Kwanar Shagari suna ba da gudunmawa sosai. Na biyu kaga a ce ma mutanen Dutse su ma suna ba da gudunmawa sosai. To na uku kaga mutanen Duwala su ma sukan fitowa wani lokacin su ma, to abin da ba mu san me uzurinsu ba, amma su ma suna ba da gudunmawa. To wani lokacin kuma mun yi ta Zaria Road, za a ga mutanen gefen Ɗan Muhammadu waɗannan su ma suna ɗan leƙowa dai, su ma dai suna ɗan taɓa dai abubuwan da ya samu.
Na'am. To, a kasantuwar yanda ayyukan nan suke gudana, kasantuwar yanda ayyukan suke gudana a nan, kana ganin cewa kaman in za a yi feshi, aƙalla ba ƙasar ba, misali in za a yi feshi a rana ana ƙarar da kamar lita nawa? Litan magani misali, lita nawa ake ƙararwa in da a yi feshi?
Gaskiya in dai za a yi feshin dai a rana dai za a iya ɓatar ma da 20 ma in dai za a yi aiki.
Sama da katan da yake.
Eh, za a iya ɓatarwa in dai aikin za a yi, al'umma kuma sun fito. Saboda menene? Ita ciyawar nan a damuna yanzu idan aka noma nan gurin, yanzu kaga nan da an nonnome su. To da ikon Allah irin ruwan da ake a garin nan, kan mu dawo sati mai zuwa za a ga gurin gaba ɗaya ya dawo ya yi ciyawa. Kuma shi fitar ciyayin a gurin, rami in ya samu a gurin, to ciyawan ta ɗan yawa tana rufe ramin, ba a sani da ramin. To amma kaga in aka ɗan noma gurin aka ɗan yi feshi, ciyawar ba za ta fito ba. Ko da sati mai zuwa in kun zo za ku ga abin da kuka yi, in ma akwai gyara sai a sake gyarawa. Amma in dai ciyawar nan za ta dinga fitowa, to za ku yi ta wuce wasu ramuka, kuma barin ramukan kaga babu daɗi. Damuwa ne gaba ɗayan mu. A bar rami dai ba makabartun ma gaba ɗaya dai a bata dai haka dai, a hakan dai ana iya ƙoƙari, amma duk da hakan dai kawai mu ce Allah mun tuba, astaghfirullah, saboda abin da Allah ya ce ayi a makabartun ba ma shi ake ba. Saboda in son samu ne, muna da iyaye, duk wani wanda yake zaune a garin nan, duk wani wanda yake zaune a garin nan dole yana da dangantaka da wannan makabartar. Saboda in ba a sa mahaifinka ba, an sa mahaifiyarka ko malaminka ko yayanka ko ƙaninka ko wani ɗan uwanka, dole dai ka samu wani naka dai in kana garin nan a makabartar nan. To ni abin da nake jan hankali da shi, to iyayenmu dai muna tare da su, muna so mu rabu lafiya da su, duk wani aikin alheri da ya kamata mu yi muna musu. To iyayenmu yau sun zo sun kwanta a nan, a ce iyayena sai suna raye ne zan musu aikin alheri, in kuma sun waɗe sun mutu a ce kuma sai in fita sabgas kenan. Ai ya kamata ko da a ce bayan wata ɗaya ne, ko da wani naka a ce ka ɗan dinga kawo ziyara, in ba kawo ba yanzu kamar yanzu muna buƙatan kayan ayyuka sosai a nan gurin.
Na'am. Yanzu afwan, yanzu misali kaman ƙalubale da kuke fuskanta, a cikin ƙalubale da kuke fuskanta, shin gini a kan kabari da ake yi kuna samun ƙalubale da shi, ko kuma shi baya kawo muku cikas wajen yin aikin nan?
Gaskiya
Wajen yin maimai da ake yi.
Gaskiya har ga Allah, kaga kamar yanzu a yau ma, kaga a ɗan nan bayan nan. Wallahi a irin da yi aikin da na saba da yanzu jikina ya ɗauka, wallahi yau ban yi ba, saboda mai duk gurin da na zo irin kabarin da aka sa mai aka kewaye shi da dutsen nan ne, babu daɗin aiki a gurin. Kuma gurin za ka iya samu rami ya burma, amma menene, kana ɗan fara aiki da fatanya da mai, to a cikin ciyawa ne, kana dukan gini ko wani dutse, abun aikin ya lalace kenan. To ka nan ma an samu, amma za a ga ko yara ne ma yanzu suna aiki, in suka ji guri a kekewaye sai ga suna janye jikinsu a gurin, suna zuwa suna samun gurin da yake fili. Saboda ka ga irin wannan aikin ka ba da gudunmawa ne, kowa zai so ya ɗan yi aikin da zai ɗan ji daɗi ne, ba zai ɗan jigata ba.
Gaskiya.
To ka gani.
Gode, Allah ya saka da alheri.